Sewa da Chairman Maestro wanda ya yi kwan biyu da zuwa nan. Yau sun shigo. Issues da mu duba da safin ga, the power sector debt da wannan gwamnati suka ce sun clear, da kuma martani da ya fito wurin yan adawa, former finance minister, wai NDC PR kuke yi, because this is not the first time da gwamnati ya biya irin kuɗi haka. Lokacin da kuka bar mulki da suka zo, su ma sun zo sun yi suke bashi suka biya, ba su yi kuwa kai kamar yadda kuke kuwan gaba. Gold for oil, har wa yau firan shi na nan. Jiya governor of the Bank of Ghana ya je wato gidan majalisa inda aka je tattauna da committee na wato Public Account Committee dai. Maganganu da yawa sun kunno wurin, mun duba insha Allah. Ofori-Atta kuma case in shi nan har wa yau ana kai tukunan. Insha Allah firan unemployment, 24 hour economy, yaushe da kawo, da kuma the neglect of the cocoa sector. Za ku taimaka mana mu shiga cikin waɗanga batutuwa. Once again, sannunku da zuwa, Chairman Maestro. Kwana biyu.
Yes. Na rasuwa ya abin mini ne. I lost my stepmom. So that was on the 28th November 2025. Ta zo jinya ne daga Accra nan. So that fateful Friday, ta ce za ta da dare ta wani zazzaɓi kaɗan. Za je abin ga wani check up daga Iran clinic na second na.
Wayo.
Malafa da safi na aka kwanta kamar ta rasu. Da take ta kwanta kan bed nan.
Wayo.
Za a kira doctor nan shi kenan. So sai aka kwalla da kauye. A masu ita ma magajiyan zungun nan duka baki da ne. Za ce sai na kawo ta. So Friday na by 10 11 nan, na masu ambulance from Accra to Ahamansu. Just imagine, from Accra na wuce Volta, Eastern Oti Region. And mun yi kamar 7 hours ma.
No.
Za mu kai da marance Juma da marance wasu gara Asabar muka yi. So na zo muka yi 3 days, muka yi one week. Sai na kuma koma na yi 40 saboda shi ne kayan kamar na yi kwana 2 da zuwa nan. Sani ma na gode ma wanda suka taimaka mana sosai. Hasata na ko bari daga akwai mai muda. Tun ranar duka shi ma mu da shi daga ƙauyen mu nan wurin. Halai samu masala wurin aikin shi ma daga abusuwa kan ya mata ya kira manya ya ba madam na hankuri because ita man mu nan da shi man nan man shi wan madam faɗa ne.
No.
So have to be there. Kuma ni na matsayin abu siya ne. Sai sawa ne ta yanzu ka bani respect ne abu siya
Na zo ka bani fili.
So mana fara abin da ya same ni kenan. Ba easy ba ne.
All right.
Ni ma na gode muku ƙwarai. Kwa anytime muna samun call from your producer, kuma shi wannan kanina kuma mai zuwa ya wurin abin matsayina kuma bala kuma neman na gode mai ƙwarai. Yeah, that's Yes, so wani man na gode mu ƙwarai.
Bala da Bilal.
Station kuna yana can ana duba sosai.
Mun gode.
Yeah, ana duba, ana duba.
Mun gode, mun gode.
Yeah, kuma yadda ku promote zongo da Islam kuma mutane na yaba. Now abin da suke gira ma yanzu akan ga they want to see more in fasting time. Dai wanda masu doke tasayin kunna kamar na tafsirin su kenan.
Haka ne.
Yeah. So mun gode.
Haka. Jiya na jiya last week shi kana Accra.
Yes.
Last week duka shi kana Accra.
No, a ba na Accra. Na zo Accra, that was on Saturday. Saboda waye gari Addu'a Maknaza.
Addu'a. Okay, so ba ka Accra aka yi jana'iza.
Ba na Accra kai jana'iza. Because da nan move abin ga Friday. Okay, Saturday, Sunday sai rasuwan yayi. Rasuwan yayi. Kuma Sunday nan ne 40 na mamu na ƙauyen na. So I was following everything kan internet da abubuwa ne. So I have to rush and come back. Zo samu addu'an nan wallahi.
All right.
Kuma kana ga kaman Honorable Maknaza, muna still muna cikin addu'a, Allah ya gafarta shi, ya cikin shi rahama. Kuma insha Allah waɗanda suka taimaka bayan shi kuma shi ma Allah ya saka musu alkhairi.
Amin. Amin.
Because man, for what is happening is that Inda ka kyautata ma wani, an kyautata ma.
Gaskiya.
Because dole kai makati wata rana. We don't know one time ne, wani lokaci ne, ina ne.
Gaskiya.
So kuma dangi kuma Allah ya kara musu hankuri.
Amin, amin.
Kara musu hankuri, yeah.
Alhaji Sewa.
Na to, muna gaida masu sauraron mu. Allah ya saka da alheri. Wani mu kuma da ya gabata, Allah ji kan rai, Allah ya sa ya huta, because lokaci ne. Wai malumma ke ce muna Qur'ani ya ce, in ji Ubangiji, wa inna ajrallahi musamma la yu'akhar. Idan lokaci ya kai, ko seconds ba zai ƙara ma ba. Dan shi ba shi kaɗai ba ne, dukkan al'umman musulmai da suka gabata gidan gaskiya tun lokacin Annabi Adam har zuwa wa yau, Allah ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma idan namu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Malam Fari, na ƙara wannan, masu sauraron mu, muna ƙara gaisuwa, muna ƙara gaisuwa da lokacin da kuka samu kuka ɓata shi kuna jin mu, hasatan kaman wannan gida. Shi ni dai kullum ina cewa kaman Hausa Al Jazeera kenan. Hausa Al Jazeera shine Baina TV, because ko gaddama mutane ke yi yawanci, sai ka ji ku dai ku bari mu dinga sauraron Baina TV in dai batun Islam ne. Ko ya za a yi, an samu malamin da zai zo ya bada wannan hujjojin nan wajen. Ana iya wani gaddama ya tashe, ka ji wani ya ce, "Ai ni ma na ji daga Baina TV malami kaza ya ce kaza." Kaga abubuwan da ke tafiya, wasu na nan TV stations entertainment ne ya bar suke samun mutane. Ku kuma launin da management nan kuka ɗauko ta batun zango, musamman batun addinin Musulunci, Allah saka da alheri. Mai wannan gida kuma, Ubangijin Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mai ƙarfin zuciya, Allah ya ƙara mai ƙarfin zuciya, dukiyan shi kuma Allah ya kare mai, ya sa albarka.
All right, gold for oil, whatever it is, fira da ya tashi jiya, governor ya je ya fuskanci gidan majalisa da maganganu da suka kunno ciki. Alhaji Sawa, na so maka. Kana shan ruwa, chairman.
Yeah.
Na'am.
Yeah. The cough man.
A yara cough.
A yara cough.
Wanga sewa cough ne.
Sewa cough kenan.
Sewa cough.
Well, kamar yadda ka nuna cewa kamar it is public knowledge. Ka san inda aka invite mutum before the Public Accounts Committee. Kuma wurin nan you have to set the record straight. Ka faɗi yadda abin yake, because bayan ka yi wannan zance da mutanen nan waɗanda suke committee nan, ba ka san, Malam Fari, before ma su invite kan nan, they know what to ask you and they know what is happening there. So yeah, in ka duba what really transpire, na samu lokaci na monitor, na follow sosai. It is clearly kamar this governor ga ya burge ni ko in the sense that ka san, Malam Fari, mun kai wani lokacin da in dai kana head wani wuri, you need to let people know really what is happening, kuma irin taimakon da kike nema, because kaka zama kamar one time champion, at the end of the day na kuma ya zo ya bala ku ce na, the blame will come to you. Amma in dai ka riga ka bari public, kowa ya san kamar ba abin da ke tafiya, amma ina neman taimako kaza, ina neman kaza, a taimake ni. A the end of the day ne wani abu ya zo ne bai dace ba, you already let people know, an san kamar this what you said. Go for Oil da suka zo na sun review, kuma sun bari committee na sun understand kamar dalilin da aka kawo Go for Oil na, just to make sure kamar people will not queue daga pump, we have a fuel and everything. Amma sai ya call indications kamar ba an yi losses from, is it the program fara kamar 2021 or 2022, an yi losses, kuma ya bar aka san kamar ba still akwai auditing da ake yi a fito da shi. Amma to him nan, an cancel wannan Go for Oil na because it's not helping us, kuma abin ga aiming shi nan abin ga bai faru kuma, because da aka cancel na, you don't see people queue on the fuel station, ba ga mutanen line kamar na neman fuel ko ya short, saboda abin da aka kawo Go for Oil na saboda dalilin kaza ne. So as at now they are able to manage it. Mutane ba queue, ba one sort of fuel na abubuwa kan, so they cancel it.
Ai ba yi ba short of fuel, ana Rashin short of fuel, fuel shortage ya ba ka kawo gold for oil ba.
That is what the man said.
Because we didn't see any fuel shortage at that time.
We Da suka zo suka review wannan, suka duba wannan nan, that is major.
Okay, an sun ga kamar nan gaba an ya samu fuel shortage. Shi aka kawo.
So that Aka introduce wannan.
Yeah, but we didn't see the fuel
Yes, ba wani ba bin ga so aka cancel.
So Now there is no need.
Need for it.
Mun san gold for oil an kawo ne lokacin COVID-19.
Very well.
Lokacin da COVID-19 ya girgiza world economy.
19 ya bulo da kanshi ya Sai suna sun kaya kan maybe
An ya a samu fuel shortage.
So if that is not then na governor is right to say kamar ba wannan an yi cancellation nan kenan.
No.
Okay, so yanzu aka ga it's also going to help us. Ba wai saboda an introduce wannan program nan, we should let it go. Shi ya zo ya inherit Bank of Ghana as a new governor. So whatever be the case na, in ka zo transition, you have to also look at it. Ka zama ba ka zo ka cancel wani abu nan da ba wani hujja da abubuwa kan nan. So now there's proper audit on it. Kuma there's so many losses. Akwai chart man da aka kawo, it is with me here. So you see, man, for ya kai wani lokacin da people have to be very careful, because in they will continue, if you continue in bad way and expecting good results, you don't even get it. Jiya Bank of Ghana ya bada an san cewa kamar ba this program has bring losses to the Bank of Ghana, mutanen Ghana. Kuma ana proper auditing, PPAs, abubuwan da duka they are on it. Aka kara number duniya duka san kamar ba this is what NPP government under previous administration suka cost muna. Again, yanzu he wanted the finance minister kuma ya assistance, because kasan kamar ba gold is a commodity da yake is for Bank of Ghana, gold reserves na. Kasan Malam Fari, gold reserves, in dai muna da gold reserves na, I know very well kamar anything that we want, in an san kamar you have something, you can able to go for something. In kana da wani abu kamar gold reserves, you have the courage to go to IMF, any World Bank and everything to assist for something. An san kamar in dai ka kasa ko lokacin da kuka yi agreement ya wuce na, you have something to make sure kamar ka abin ga da shi. So to me, jiyan na ya bar kowa ya san cewa kamar this what is happening, Ghanaians are happy. Accountability kenan, transparency kenan, good leadership kenan. So wannan ina gan kamar jiya he was one of the mutanen da suke appear before the appointment committee da suka burge ni sosai. So this time around, we thank President Mahama and NDC kamar abin da confidence da aka ba mu nan, we are really accounting the people. Kuma before them now, you can't come and lie, ka zo ka yi karya before the appointment committee, because at the end of the day, just imagine kamar ba da ƙarfi ka kaje da su wurin ba, gwamnati ya ke ka wurin, ka je ka yi aiki wurin. And for all you know, he has been there before, he has been there before. Ya yi aiki wurin nan daga Bank of Ghana nan, yanzu ya koma wurin as a head. So I don't think, I mean, he will do a mistake. Kuma ni na faɗi what we are now, da I have been with the campaign during 2024, ko ina abinda muka faɗin mutane tare da su muke zuwa, waɗanda suke yanzu waɗansu head of department, abubuwan nan duka nan. We can't afford to disappoint people. Kuma ni, I will not even sit down. When you do something is not good, I will come and say it, because at the end of the day na Malam Fari, mu riƙa muka je muka yi magana, sai muka doki contract da mutane ka muka zo, we no do this, we no do this. In there you are doing that, when you go in other ways, na samu opportunity, I will let people know that this is what we did and abin da yake za a yi ma kuma ya mata yi ma, because we have in there akwai lafiya now, we have to, we'll go back to the people, we'll go back to them. At the end of the day, kamar this is your laptop, ko na ciki na zo na yi magana da yayi wani abu. When I come back, you say, "Oh, but you said this thing previously, yanzu kana so kuma baka another opportunity ka bin gana, why do you do this?" And kuma ya kace kamar kai kaza kaza kaza. So whatever happened previously under NPP administration, I don't think kamar our people will commit that mistake again. So Bank of Ghana, they are on course. They make sure kamar ba sauran da auditing da ake yi nan kuma aka kare kuma to make it public for kowa ya gani abin da ke faruwa. Yes, so yesterday I was very impressed.
All right, Alhaji Sir.
Allah, mun gode maka. Malam Fari, gold for oil Gold for oil program ne, policy ne da NPP ya zo da shi, da yake akwai sababiyan da ya sa ya zo. In ka tuna, oil muna ɗaukan kuɗi ne, cedi, mu sayi dollar, mu je mu sayi oil da shi, ko ba haka ba? Shi abin da ƙasan nan muke yi kenan tun lokacin Nkrumah har zuwa kan NPP Nana Addo Dankwa Akufo-Addo under the Vice President Dr. Mahmud Bawumia. Ya ce kamar a'a, yanna batun currency mun nan ke yin nan, kuɗin da muke sakewa mu je mu so oil da shi yana bar one in abin ga currency nan ya je high, in oil nan ya zo ya kamata ya je high, yana kuma kawo, yana jan dollar nan musamman cikin ƙasan nan. Ya kamata a bi wani launi da za a iya a sake shi. Ok, why? Muna da gold, mu ɗauki gold nan mu je mu bayar mu karɓo oil, ko mu sayar, muka ɗauki cedin mu muka sai gold da shi cikin ƙasan nan, she mu te da shi Turai.
Sai
Muka je da shi Turai, da Turawa sun sai sun ba mu dola, she mu ɗauki wannan dolar nan mu sai gold nan. Kaga na farko, gold da ke gida ba shi ka fitar ba, dolan da ke gida ba shi ka kwashi ka koma da shi Turai ba. In my price ya je bisa ya je ƙasa, lokacin nan kai bai affect ka man nan da zaka kawo ba. Sababiyan shi kenan.
No.
In za ku tuna, ba batun layi ba ne wai abin ga ka je pump, abin ga fuel pump, fuel filling station an cika ba layi ba mai. A'a, under the NDC first time John Mahama regime aka samu wannan problem na. Da NPP ya zo, good 8 years ba ina aka taba zuwa an je sai mai fuel wo ya short. Ya an launching shi 2001, 2021 ko 2021. NPP ya zo ya ɗauki kujera 2020, 2017 to 2021 na NPP bai taba short fuel ba. Sababiyan da aka kawo wannan kenan, gold for oil na. In kuma za ka tuna, shi wannan talikin ga governor ga ya je UK wani program, aka tambaye shi about economy Ghana, shi ya ce me? Wai economy nan ya tsaya ne based of gold for oil da NPP nan suka kawo. Yau me ya kawo wanga zartuttuka? Muna da PMMC da government ke da shi dama can na sin gold. Suna sin gold ne daga ƙasan nan. Da NDC ga suka zo under John Dramani Mahama, shi ga kama no, gold nan yawanci ana smuggle, ana tafiya da shi, ƙasan bai cin amfani. Ko ba haka ba? Ƙasan bai cin amfanin shi. Ya kamata ƙasan nan ya ci amfanin gold nan da muke da shi ƙasanmu. Bai kamata a ce China, India, Bangladesh, Dubai na su zo suna smuggle gold mu suna tafiya da shi ba. Dan shi ka duba in wannan ne PMMC na aikinsu ba su yin shi da kyau. Don inda kana yin shi da kyau ba ya smuggle da shi dai. Bari a kawo in dokokin kunnan ne first nan yayi sauƙi ake iya ayi wannan. Bari an gushi an kawo Gold Board. Gold Board nan shi ya zo da tsari, bai yadda gold nan ya bi ko ina. Ya kamata Ghana ne ya sai gold nan ya je ya sayar. The reason why, me yasa? Wai saboda kan mu yi bashi, don in wani ya ɗauki nan ga ya da shi, Ghana bai ci amfani ba. Ba saboda ba dalilin da ya sa ka kawo Gold Board kenan ba. Dalilin da ya sa ka kawo Gold Board kenan don ba a son a smuggle gold. In aka smuggle aka te da shi, Ghana ya lose. Dan shi ana neman amfanin gold nan, kasan na neman amfanin shi. Sababiyan shi aka kawo Gold Board. Da aka kawo Gold Board, a wayi gari ba NPP suka faɗi ba, IMF suka fito waje suka ce kamar no, Gold Board nan ya sa Ghana bashi $240 million. Da IMF suka fito da wannan magana, sai NPP mu ma muka kama muka ce eh, muka je muka yi research, muka ga kamar eh, gaskiya ne. She yanzu kuka sheko da gudu kuka zo kaman wai eh, Gold Board nan abin ga bashin gold nan lokacin NPP ma an yi wani.
In lokacin NPP an yi ba, in mun tuna Almighty Ora, Almighty Ora, masu saulara ku tuna lokacin da suke pal book sun oran na suka yi babban buku suka kawo ma John Dramani Mahama, president na. Ka taba jin sun yi batun wo gold, Ghana ya je ya sai da gold ya yi bashi ciki? Bashi. She yau da Ghana ya yi bashi ake magana, suke faman cewa wo lokacin NPP ma an yi bashi. Mun ji lokacin NPP PMMC sun yi bashi, saboda shi ne kuka ga kamar sun yi bashi, amma ga abin da ya sa suka yi bashin nan, ya sa kuka kawo Gold Board. Kun kawo ne don ku zo ku tare ka a yi bashi. Kuma ya za ka zo ka yi bashi kuma a yi magana, shi ka ce ai jiya ma wane ya yi bashi? In aka yi hakan ga, mun yi ma kasan nan adalci? Aka yi hakan ga, mun ɗauki Ghanaians serious kenan? Ana wasa da hankalin Ghanaians ne, because one, wani ya yi aiki ya yi bashi, da aka kawo ka she kaga kaman ya yi bashi, amma ka iya ka yi shurun, ba ka ce komi ba, ka yi shurun ka zamna shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya ba, lokacin da kai ka yi bashin nan aka yi magana, she ka zo yanzu za ka je ka ɗauko wani takarda ka fito da shi waje. Me yasa lokacin da kuka zo nan, audit after audit, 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 audit da kuka yi yin nan, me yasa ba ku iya kun fito da shi waje kamar lokacin da ma wayan ga sun yi bashi ba? NPP ya yi bashi wajen nan, Almighty Sammy Gyamfi ya shiga wajen tukuna aka ten aka yi shi Gold Board nan. Ai ka san haka da she yana wajen yana acting tukuna aka yi shi Gold Board nan, ya zo ya yi full abin ga CEO nan. Almighty Sammy Gyamfi, yanna muka sani Sammy Gyamfi ganan ga yanna in batun NPP ya fito yana faɗi, yana buɗe idon shi kamar wannan wuta ya kama, hankalin shi a tashe. A ce ya zo ya zamna NPP ya yi wanga bashi, Sammy Gyamfi ya zamna har shekara ɗaya bayan shi ya yi bashi tukuna zai fito da wanga magana. Gani yasu batunmu ne mun zamna, politicians na yaudara mu haka nan ba don kanmu ba gaskiya ba ne. In ma ni magana na simple ne, in ma gaskiya ne, masu saulara, jiya wani ya yi aiki ya yi bashi, shi aka kawo ka wajen kaga kamar ga bashi, abin da yasa aka yi bashi, shi ka kawo dokoki ka ajiye yadda ba a bashi, aka kawo ka boss wajen, shi ka zo ka yi bashin da jiyan nan aka yi nan kuma aka yi magana, shi ka ce kamar ai jiya ma wa'yan ga sun yi bashi. Za ku taimaki ƙasan ne? Ya an kai bashin ya zo wajen kuma shine na biyu. Wai da su yi magana suna dubin kamar they are smart. Da su yi magana in ya so Ganiya su fahimce su. Ruwa ne wai ana sai da shi, alal misali 100 cedi ko 100 cedi nan, kai zaka je ka sayar ne, don za ka je ka sayar. Saboda me yasa ake aiki? Saboda riba. Ana sai da shi 100 cedi. In dai ana sai da shi 100 cedi, kana son riba, ya kamata kai ma ka iya ka je ka yi yarjejeniya a bar maka shi kila 80 ko 70. In ka same shi 50 ma ka si, because riba kake nema. Ana sai da shi 100 cedi, she ka je ka sai shi 120 cedi.
No.
Wai abin da ya sa bashi ya zo kenan. Kamar ni Alhaji sai wadda nake zamne nan ga nake kasuwanci, in ni maninja ne na buɗe company, na ɗauke ka kai maninja, ka je ka min wannan, ina duban wannan rana baka kwana gidanka. Eh, na bara kulle ka. Serious, Malam Fari, because muna aiki ne don mu yi mu samu amfani.
Amfani, ba yi bashi.
Ba a yi bashi ba. She ana sai da abin nan 100 cedi, she kai ka je ka sai shi 120. Menene dalili? Wai in ban sai shi 120 ba, an smuggle a te da shi. Da aka in aka smuggle aka te da shi, kasan bai yi bashi ba. Da ka sai shi 120 nan, ka je ƙasar kasan yayi bashi, ai da gwamma an buɗe an yi smuggle anti, don ana neman riba ne. Saboda riban ya sa aka ajiye ka wajen, ana biyan ka, ana karɓan abin ga tallafin Ghanaians ake tarawa, ɗauke a biya ka. Duba kuɗin da ake biyan ka da shi, even kayan suturan ka ma wata 3 ba kuɗin wasa ba. In wata umma ta samu wannan kuɗi, wallahi wallahi gaban ta gaɗi, ta samu jallin da za ta yi aiki kenan, musamman suturan abin ga CEO guda, ban cewa Sammy Gyamfi kawai, NPP o NDC o CEO duka ana bashi.
Dan shi suturan shi kawai in aka bani yau, zama nan ga aka bani, na samu abin ga jalli da zan yi aiki da shi. Sister na da ke sai da ruwa, na da ke sai da koko, taxin su da suke karɓar nan shi ake tarawa haka nan. Shi aka yi ka CEO wai don ka duba Ghana ya ci amfani, shi ka cewa ana sai da abu 100 cedi, ka je ka saye shi 120. Dan shi mu buga maka hannu, ka yi ƙoƙari ka sa Ghana bashi. Ba shi ba ne. Ghana ya kamata mu tashi mu tsaya. Ghana ya kamata mu buɗe idonmu. Soyayya da yawa yana kawo ɓanna.
Wani soyayya kenan?
Wanga case da ya zo da boss la, binga boss na ke magana, wai shi yadda magana yake, inda gaskiya yake nan yake, ko ba haka ba? Amma because of soyayyen NDC, irin wanga magana bai ganin gaskiyan da ke ciki, because ba ni na faɗi ba, suno social media platform su na NDC da suno suka zo suka zamna kan TV. In ka tuna first week nan ya zo abin ga ya sunan program ga da ake yi Saturday, oh, daga Joy.
News Wire.
God bless you. Nan ya zo yake explain, sun sai shi da tsada, sai da tsadan nan ba. She mu koma back to lokacin NPP, Akufo-Addo, Health Minister Kwaku Agyeman Manu, Honorable Mechiao fiye ti sɛn, Honorable Kwaku Agyeman Manu, da muka shiga corona, COVID-19 ya zo, vaccine da ake allura da shin na, in za ka tuna Malam Fari, duniya duka ya zo ana buƙata. Da yake Kwaku Agyeman Manu na bukatan wani emergency ya iya zo ya save rayukan Ghanaians nan, ya ƙara kuɗi. Ko kun mance? Da ya ƙara kuɗi, wani ƙara ne NDC ba su ba? Wannan ba za a zo a sayar ba ne, da a zo a ceci ran ni da ke majiya. Baba Alhaji, da a zo a ceci ran ni da kai. She ya ce kamar no price nan da ake sayarwan nan ya bari muka je da wannan price ba mu samu shi, maza mu iya mu zo a taimaki Ghanaians da shi. Da shi dai akwai borrow boy da ke tsakani, bari a bi kanshi a ƙara mai kuɗin wani, in ya so ya iya samu muna wannan maganin nan maza maza mu iya mu yi jinyan mu da shi. Wani magana ne NDC ba ku faɗi muna ganan gaba? Wannan ma za a zo a yi jinya da shi kenan, ni da kai mu samu rai mu yi lafiya. Kun ɗauki kun yi politics, balle wannan kasuwanci. Kasuwanci wo na ƙara kuɗin wani ne na sai ban son gold nan ya bi wani waje. In dai ka ƙara kuɗi ka je ka sai Ghana yayi bashi, wallahi gwamma ka bar shi haka nan, gwamma ka bar shi haka nan, Ghana bai ci amfani ba, bai yi bashi ba.
Bakin ka sauka.
Na sauka.
Ka send me one up. What did you send me?
Yes. Kasan sometimes wani yi magana yanzu kan ga batun bashin da aka yi, batun sanin gold for oil, okay, ranking members na NPP on parliament su suke wannan abu, so that the communicators will also take it from there. Yanzu kan ga maganganu da ya ce kamar Sammy Gyamfi ya yi bashi da abubuwa kaza kaza na wanda ya yi wannan press conference ko je kuma, he came back and retract, because it's not the issue about Gold Board, it's about the issue of the Bank of Ghana and IMF on UTV program da suka yi.
And it's about Gold Board.
I'm saying kamar ba
It is not about Gold Board suka yi bashi. It's about Bank of Ghana.
Ghana.
But it is about aikin Gold Board.
That's right. Amma directly
So you cannot say it is not about
directly the CA press conference now, it was alluded to Sammy Gyamfi.
As chief executive officer of Gold Board.
Yes, amma bai kawo batun Bank of Ghana cikin ba. Ka da ko? So later he come and retract. That's by the way. Another issue ni kaman ba Alhaji wai gane wani abu kaman ba Asempa FM, when Bank of Ghana governor ya appear before the Obi ina sani ma ya kawo chart na duka yanda kuka yi bashi on gold for oil, losses duka ya kawo duka wurin nan. So is it sometimes ba
Nawa bashi nawa?
It is on your chart, we can go together.
No, bashi nawa, you should be able to mention them.
Yes.
Because I also have my own.
Kafin ya cire ba.
Oh, no.
MCR, I've sent you some two files. Please get them ready for me.
Kafin ya cire ya continue ba.
No, Oh,
Ka ji maganan da yake faɗi. Oh, ka zo kana duba Ba mu iya mu sauran zamne kana dube dube
Kana duba abu, ai, bari yayi magana.
Oh, Sama kuri
time ne.
Yi magana, yi magana.
Kaga da yake magana ba.
From 2020
Wai ba.
Okay, they read. Very
From 2022 losses da aka yi, 2022 losses da aka yi nan, muna da 100 054.884 losses kenan wo. That is 2022. Muka zo 2023, 3.839.57 losses kenan. Muka zo 2024, muna da one. Okay, so that's only two that I have here. No, 2023.
Gia, I don't know whether you watched the
This is what is coming from Bank of Ghana.
No, no, I don't know.
Yana ko'ina.
I'm coming. I don't know whether you watch the tantancewa da aka yi ma Governor Bank of Ghana.
Yes.
Ainihin takarda da ke ajiye. Please, if the file is ready, you guys are not speaking to me. If it is ready, there's a video I want to play right now. Jiya zama da suka yi jiya. Ina so in buga wannan video duka kan wangano ne.
Kan wangano, yes.
Malam Fari.
Yes.
Malam Fari, kafin a continue ba.
Because
Bari yi magana kankani ciki. Kaga ya cire wanga ko wai abin ga lokacin NPP aka yi wanga bashi. Da nake magana batun bashi nake yi. Ko ba haka ba? Na ce e lokacin NPP ma mun yi bashi, shi sa kuka zo. Da kuka zo kuka change suna, kuka yi shi, kuka ajiye dokoki yadda ka a yi bashi. Right? Masu saulara na ji na. She yanzu ka shigo ciki ba, ka ce kamar no, ba Gold Board ba ne. Bank of Ghana ne. In Bank of Ghana ne ba, yanzu lokacin NPP nan da kake faɗi an yi bashin nan ba, NPP ya yi bashin.
Wannan directly for gold for oil ne o.
Malam Fari, ka fahimci magana na ko?
Allow me, let me.
Wani muna batun gold for oil ne o.
Batun gold for oil nake yi maka mana.
Wannan ne nake chat ne kawo.
Kuma mu duba video now.
Okay, that's okay.
Let's watch the video.
You telling us that there was a 3.8 billion incurred for the gold for oil program, and the gold for the gold for reserve program as well.
Ghana cedis Why did the board not advise you
And then in 2024, bring to an end the
you mentioned that you had incurred a loss of 1.8 billion for the gold for oil program. So based on that, the board advised you to end. But Governor, I want to find out from you. You mentioned some losses that had been incurred for the gold for oil program and the gold for reserve program as well. And then in 2024, you mentioned that you had incurred a loss of 1.8 billion for the gold for oil program. So based on that, the board advised you to end the gold for oil program. In that same vein, you're telling us that there was a 3.8 billion Ghana cedis loss for the gold for reserve program. Why did the board not advise you to also bring to an end the gold for reserve program? Because when you compare the losses, this is 3.8 billion, and that is more, I can say, almost twice that of the gold for oil program. In that same vein, I'm just asking, why did the board not advise that you also cancel this?
So the first probably reference is to observe that since we canceled the gold for oil in May last year, we haven't seen a build-up of queues at the pumps. Because one of the objectives for the gold for oil was to support that. And so we believe that the cancellation was worth it. There were quite too many issues under the gold for oil that we needed to unearth. And therefore, the board authorized an external audit. We got PPA approval for the audit just about 2 months ago. And so that exercise is underway. In the case of the gold for reserves, as the name suggests, the objective was to help us build reserves. Now, based on the data that NAA has provided so far, the evidence is clear that it is not a question of shutting it down, but it's the question of enhancing its efficiency, looking at inefficiencies that you have to take out. And that is why we went after Gold Board. I also have a table here I can give to you. You see the reductions that we have brought to bear. Madam Chair, it will interest you to know, for example, that until last year, especially the exports of the small-scale gold sector We were just lucky nothing happened before 2025 because there was no insurance component after those consignments land at the destination country. And we had to insist that we needed to protect Ghana, even for that 5% that had to be paid. And so currently, everything is paid before the consignment is lifted. Otherwise, there has to be an insurance guarantee. So going forward, let's look at these aspects that we can fix in the interest of the country. And it calls for a unified approach. The external auditors have already been authorized, as I mentioned, by the Bank of Ghana Board. The Gold for Oil is being
All right. Kun duka kun duba ko?
KGN. It's clear. It's clear. The governor made it clear. This time, consignment in now, unless it has been paid before it can be lifted. Formerly, it's not like that.
We are talking about losses, so there were losses.
And he says that the efficiency, what happened, what caused the losses in now, it won't happen because before now, the consignment will go before the money will be paid. Now they will not even do that. That's what is clarified to the woman. Amma the objective, that is the main issue now, Gold for Oil now. Wannan abu na because of to make sure kama fuel will be available, there's no queue and everything. So the board advised him kama ba tun da dai ba wannan abu nan, that was
Because of bashin nan ne wai fu abin ga because of basussukan da kuka ci, shi ne board nan ya advising su cancel.
Yes.
Ko ba haka ba?
No, Oh.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
I think Yeah, it's very Very clear.
Ina zuwa. Maganan da yake faɗi, mu duka mun ji. Mu duka mun ji. Wai abin da ya sa basussukan nan, ta tambaye shi, wayan ga basussukan ga duka saboda shi board suka advice ka kaman gold for oil ku cancel, ko ba haka ba? She ce eh. She ya ta ce kaman ba bashin da aka yin ga kuma currently bashin da aka yin ga ba kuɗin wasa ba, me yasa ba su advice ka kuma ka cancel wannan?
Sai me ya faɗi wannan? Sai me ya ce wannan?
Shi ce abin da
No, bari, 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 bari.
Ah, bari ya continue mana. Masu saula oh, bari masu saulara su ci amfanin zaman mu.
Oh, no, no. Malam Fari, he wanted to bring all the issue. Ya kawo kaman an tambaye abin ta tambaye kaman
Ah, da ka juya maganar da ta yi ne, shi nake correct kaman ba haka ba ne.
Maestro, Maestro, you always want to decide for me how I run my show. I now so we move on. We are just on one thing. I just want us to move on. So I'm just going to say I played it just to make the discussion da ku biyu kuke ku duka kusan kaman back and forth, back and forth da kuke yin duka jiya, Ga inda aka kai.
Ga ina aka kai.
Yes.
Wan ba wani magana bane. Ina so mu end magana. You see, so don't tell me kar ni yi magana.
No, ba ci ba ci akan ba.
But that's exactly
Malam Fari, Malam Fari, ka san yayi magana yake wani wurin nan.
Maestro Maestro bai bar magana ya wuce.
No, he wants you to support him. Okay, Malam Fari, that's okay.
Bai bar magana ya wuce.
That's okay. That's okay. That's okay. That's okay.
Eh, ba supporting shi dan yi.
That's okay. No, that's okay. That's okay.
Dan gwada maganan yanda na ga na kare, allow the viewers to judge. Let them judge.
That's okay. That's okay.
You don't judge. You are not a judge.
Yeah, because viewers is the best judge.
Maganan da aka yi duka ne. An ce gold for oil da ake yi, an yi bashi. Bashin aka saya kai aka advise Bank of Ghana a yi me a kawo ƙarshen gold for oil. Question da ta tambaya ke. Shi ta tambaye, to gold for reserve da ake yi, gashi an yi bashi 3.8 billion. 1 point nawa, 1.1.4 ko?
Eh.
1.4 ne, ga 3.8. One bashin one, it is times Times 2 or 3 of bashi da aka yi.
Ya haifi wan.
Don me yasa one day ba ya sunan shi?
Ba cancel.
Ba cancel. She ba da martani. Abin da ya sa when ka duba sunan biyun ma, they are two different things.
Ba guda ba ne.
One gold for reserve ne, ana sayan gold a ajiye, a adana, ya so a yi amfani da shi. Wan ana dokan gold ne a je a sai mai a kawo saboda kar mu zo mu samu shortage. So da aka cancel gold for oil, ba mu ga shortage ba. So abin da ya sa aka cancel, yana so ya ma gwada ma abin ma bai da amfani as at the time da aka cancel, because an cancel an kare, ba ga queue fuel filling stations ba. Shi sa wannan shi ya defeat purpose. Shi zo ya ce wanga dai abin da muke buƙata ne yanzu haka kai ake yanzu haka.
Shi Gold Board din da ake yi da komi komi da ake yi da yanzu muke ga amfani kan cedin mu duka kan wan yake. Dole ne ana yi an samu wani loopholes ciki da dai ban ana ba su suka. Asalin reform da ake son a reform abin kenan, a zamna a review ya so inda ake samun bashi bashi a kare. Maganar nan duka kenan, maganar da aka yi duka kenan.
Yes,
Shi ya yadda akwai bashi. Ana yin, ina zuwa, ya yadda akwai bashi, ana yin bashi, bashin nan shi ta gaya kamar an samu bashi ma ya fi na gold for oil yawa. Ya yadda nan. Maganar duka kenan. Mu yadda ya so mu make progress.
Sai ya kamar yadda ka faɗi, kamar yadda ka faɗi.
Amma gold for oil amfani da ake samu cikin shi yanzu bai ba bukatan shi kuma, don da aka cancel ba mu ga mu wani abu ya faru ba.
wani abu That's very good.
Shi yasa bai da importance.
That's very good.
Yanzu abin da muke cin amfani shi ne gold for reserve. Shi yasa shi ana bashi, eh, amma muna cin amfani. Yanzu abin da za a yi ne a rage bashi yadda ake yi. Kai ma kai wannan magana.
Yes, Sai
a rage bashi. Sa magana guda biyu kuke back and forth, back and forth. Kuma mu ci gaba.
Na yi murna sosai, Malam Fari, kana jin ko? I was happy the man was saying kamar ba inefficiency da ake yi na, they will make sure kamar ba an magance wannan abu.
So that's the point.
So we protect the nation.
Shi kuma maganan da yake yi tun da su ne an yi bashi.
And that's very clear.
So that's it. Accept kaman ba na abin da nake son ka accept ne ba an yi bashi, bashin da aka yi ma yana da yawa, ya fi bashin da aka yi gold for oil. Ga shi an establish nan, amma dalilin program su biyu nan daban ne, dalilin daban ne.
Bashin nan ga abin da ya kawo bashin.
Ka fahimta ko?
Gold for reserve.
Ah, kai ne Kai ne ba ka fahimci ba.
Oh, ban so haka.
Kai ne ba ka fahimci ba.
Oh, ban so haka. Gold for reserve har yau har wayo ana cin amfani shi.
Kai ne ba ka fahimci ba.
Saboda mun ga
Amma gold for oil yanzu aka ba mu buƙata don ba wani shortage.
Ba
Ka understand?
Yeah.
Mu duka mu agree kan wannan. So I move on.
Yeah, that's okay.
Ni batun gold for reserve, gold for oil, kullum na maganan nan. Ba wanda zai zo ya ce min kamar mu doki credit na duka mu ba NDC. NPP suka fara. Suka fara da the data, it's there, everybody knows. NPP started building up reserves da muke da shi tun independent har lokacin da su suka ɗauki power, muna da 5 tons. Kamin su bar power sun bar muna 30, sama da 30 tons. Ka gane magana na? They've done extremely well. In ba don wannan foundation da suka ajiye nan ba, that it is highly impossible for us to get the results that we are getting today regarding the Gold Board and whatever work they are doing. It will be high because you need that particular foundation to be able to do what Yeah, to do what you are doing.
stand on it.
So you cannot da ka ba da credit, ka ba kowa credit. Ya yi wan, oh, look, Bawumia ya yi wani, ko kuwa NPP sun yi wani, da waɗanda suka zo ba zo sun ce mun yarba, mun yi wasi da shi, su kuma sun continue, muna cin amfani. That's how you build a nation.
That's very true.
But mostly politicians, you have this penchant of always taking the credit. Kuna son, even when you know that you have to give the other party the credit, some of the credit, you don't want to give them some of the credit because of political expediency.
Man, you can abet me to the fact that kamar ba NDC has always some.
You've never given them the credit on this one. You've never.
No,
Recently ne da su kuma suka fara magana, aka gan kaman, oh, abin nan ma reserves da shi muke da shi haka yake. Recently ma, I heard your agric minister, he was trying to downplay everything, and he was saying that PM Singa yana nan tun ba yau ba aka yi, tun ba yau ba da aka yi ba. There wasn't any deliberate policy da aka kawo a bar reserve mu na ya kai yanda ya kai 30 over 30 da su suka bari na. NDC was in power, they didn't do anything there. They came, they realized that, okay, gold na in future, if it's about economy, the strength of our currency, the gold is the way to go. Shi suka fara. We all saw the gold for oil, how it came in to make sure kaman lokacin nan kuɗin mai na hawa. In fact, diesel ma ya cross 20 cedis. Da gold for oil na ya zo no ya sauko, muka same shi before they left power around 14 cedis, 14 cedis 70 something pesewas. Suka bar shi Tukunan this government came, it continue. Ai ba da government ne zo no suka cancel gold for oil nan ba.
No.
Ya yi aiki kaɗan.
Aiki da shi an gani.
So the gains nan shi ya ba muka samu kuɗin oil nan ya sauko te ya kai inda ya kai.
Haka nan ne.
When we are doing politics, we should be sincere.
Yes, so Malam Fari, Malam Fari, Malam
So ba kai ka ce the gains we are getting today in terms of fuel reduction and all that, NPP didn't play a role.
Malam Fari,
They did. They set the foundation.
Yes, Malam Fari, I agree with you. Kaza governance is about continuous. Baton ne. Ka gudu ka ba wani, sai ka ba wani kaza. You understand?
Ni credit da zan ba NDC ne. Da suka zo suka iske waɗannan programs nan duka.
They do not cancel it.
Ba su cancel ba. But you see, let us cut down on the propaganda we do around all of these things and say it as it is. Okay, mun zo mu iske suna yi kaza, da mu kuma mu muka zo, mu kuma mun kara kaza. It will actually help you. Do you know the reason why it will help you?
Yeah.
It will help you. Kuka lump everything up. Kuka yi kamar you don't want to give them the credit. For the discerning minds, we know that they started it. And if you don't take care, we'll give all the credits to them. But in kuka yi shi da kyau ka, oh, NPP haka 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 suka yi suka kai nan. She mu kuma muka zo muka doke shi nan. Mu kuma muka kai inda muka kai ga. You see, ni na distinguish between what the NPP did and what the NDC did. Inda ba da credit, ina ba NPP 50%, shi ba su. Ina ba ku 50%, shi ba ku. Ina ba su 40, ba ku 60, shi ba ku. Yana bar political discourse na muna yi ya help waɗanda suke zaune da su ba su yi irin
Yes, amma amma Malam Fari, to be honest with you, in ka duba the trajectory the President Mahama, when he took power as a president in 2025 in nan, kana ji ko ina ya sai zai faɗi. Anything that NPP started, he will continue it. Anything.
In ka ji magana na
No, I'm with you. I'm with the same page.
I'm not really talking about John Mahama.
No, What I'm saying is that
The problem is you, the communicators.
No.
Unfortunately, John Mahama is not sitting here.
What I'm saying is that Unless when
John Mahama is not sitting here. Inda maganan John Mahama kuka zo ku zamna nan kuke repeat, da ni ban da problem.
Malam Fari, Malam Fari, what I'm saying is that
John Mahama doesn't have any problem. Ka taba jin John Mahama ya saya ya yi wani magana da ba shi ciki?
What I'm saying is that What I'm saying is No, No, see, Malam Fari, Malam Fari, Malam Fari, ka san kaman ba in politics today, in politics today, viewers ko supporters ko followers now, what they expect from us is that
Bai yi. Mostly ku communicators na kuka zo. Ku zo kuna magana ku wani daban. Bari baka example, bari baka example. Fadan Bawkun ga da John Mahama ya zo ya ce Otumfuo ya ci gaba da zama. Kaga mutane da yawa ba su ji shi kamar Otumfuo ci gaba da zama ba. Yadda mutane suka ji ne, Otumfuo karɓi maganan ga ka je ka yi. So in kai da baka san kamar lokacin Akufo-Addo ma ya sa Otumfuo wannan aiki ba, hankalinka ya mai kamar wani abu sabo Otumfuo dai je zamna yana yi. Meanwhile, lokacin Akufo-Addo ma ya doki maganan ya sa hannu Otumfuo. Da John Mahama ya zo, yana da option ya ce ban son Otumfuo wuri, na doki in je in ba Agbogbomefia ko Togbe Afede shi ya yi, ko kuwa ya wura. Da ya duba ya ga Otumfuo, shi ce okay, bar mu bar Otumfuo no ya yi. Kaga da aka samu nasara kai, da Otumfuo ya kawo report shi ya zo da shi, aka samu nasara kai. John Mahama ma wurin daga Flagstaff House ya gaya ma mutanen Ghana duka kamar abin ga Akufo-Addo ya fara, na zo na continue.
That's a good leadership.
But in ka samu NDC communicator ya zo ya zamna kan TV, bai yin magana na yadda Mahama ya yi.
That is good leadership.
Ya ce batun Bawku, fadan Bawku, NPP sun zamna kan power 8 years, ba su ya sun solve ba, mu muka zo muka solve. Meanwhile, the president himself has acknowledged role da the NPP suka play. So I'm only saying this to let you know that in dai kun yi magana nan yadda su Mahama da manyan party ke yi to the communicators, da ba mu da problem.
Yes, Malam Fari, you see, we are on the same page. Kamar da ko yanzu akan ga President Akufo-Addo ya sa magana na annu Otumfuo.
Nah.
One must No, I just One brief, one brief.
No, I don't want us to go back. said it. Let us
Dan shi ba in yayi magana in ba ka ce komi ba, ba mu iya mu je gaba. In yayi magana, wanga example ya shigo da shi ba shi cikin topic.
Sai na ji daɗin example.
In ba ka ce komi ba, ba mu zuwa gaba.
Ya ji daɗi
Muna da topic da za mu yi, bari ya aje wannan mu
Na ji daɗin example na, amma politically, as a political animal, Malam Fari,
You have to also say something.
In the sense that kan ba, oh, lokacin wa abin ya end?
Shi kuma ke ban kullum muna komawa baya.
Yes.
Lokacin wa aka fara?
Lokacin abin ya end.
Lokacin wa aka fara?
Nkrumah.
In da ba fara ba, da ya kai wajen.
Enough of this, ya hankuri. Power sector debt, 1.4 billion da aka tura jiya, sun fito da wasika, suka zo suna gode ma wannan gwamnati. Cikin kaga duba tonin letter sunan dai kaman ba taba yi ba, but Muhammad Amin ya fito, shi kuma ya kawo martani, ya ce PR work wannan gwamnati ke ba. This is not the first time da aka biya irin kuɗi haka aka ba IPP. Gaskiya PR kuke yi.
Clearly, kamar yadda muka promise Ghanaians, we want anytime to account to the people.
Na.
Well, Malam Fari, nothing will not move if there's a problem with the energy sector. Yanzu ya ke push batun 24 hour economy, whatever, and it all drive on energy. You see, sometimes ba, it is difficult. Opposition in the suke ga, okay, su zauna other independent organization ko association na su yaba NDC. You see, what is due is due. What is for Caesar, you have to give back to Caesar. You cannot take away from that. You see, he as a one of the ranking members on the energy or the spokesperson on the energy, I mean Adamson now. What do you expect him to say? You have to also come and say something which people will not see the good work of NDC, because yanzu hakan ga kamar yana to faɗi, they want in a negotiation with them. Kafin ta ko kuɗin ga yadda yake ki ga, amma we want to give you this. Bana fari, in actual fact na in dai wani abu da wani ke bin ka bashi kuma, without them we don't know what will happen. Everything will not move. In dai ba electricity zuwa kan ga, everything will not move. So ke ga abin da muka ba ku ga sai ko Allah da kashi ya faɗi, in ba ku gode mutum ba, gode ma shi Allah. Man la yazkuru nasa la yazkuru Allah. In ba gode mutum ba, ba gode ma Allah.
Madalla.
Aya Qur'ani ne fa. Yanzu su sun gode ma NDC. Just imagine wannan da abin da NDC ya yi musu na so gode musu openly. Do you think that they will not do more? They will not do more. Opposition now, so nam anything da za a yaba NDC, they will not be happy.
But is it true? Maganan da yi gaskiya ne?
What I'm saying is like about you cannot take it from ba mu je ba NDC force su yaba su ba.
You know the bab I dey talk say, you see, kaban na broke.
Oh, but you you are on course.
You see, You see, you see, they are saying that kuna yin PR ne because this is not the, inda ce this is not the first time the government is paying such a huge amount of money ya akan debt da aka bari, bashi da aka bari kan independent power producers.
You are on course. You are on course.
Then we can say that, oh, the government has done well, make a whole lot of noise about it. But this is not the first time such thing is happening, so why the noise?
You can't come back. You see, sometimes I don't want to go back and forth and everything. Magana ke straightforward magana ne. The people are confused. NPP people.
Who are confused?
NPP, they are confused.
Are
You know, recently there's one video going around. I don't know, the boss in Kanima. When they said in the video now, I was shocked. Come on, the JMJ ba malam Lorin na. One of their people come out, come ba an gyara muku masallaci da makaranta ba ku zo ku yabe mu kaza kaza ba. You see, Malam Fari, you
Lori da ai su ma sun taba ba ma.
Yes, amma you see, there's a time that you do something, somebody will come and say it. Come on, there's a time you do something, somebody will not even say it. You see, when damuwa ne ya zo musu da IPPS suka zo suka yaba ma NDC da aka biya wangan kuɗin ka. What is wrong about that? What is PR gimmicks about all these things? In the case sector minister ni, former minister ni kaza, co-responsible on the energy. If you don't have anything to talk about, you have to shut up. Ah, ba mu nan garin ga abin ga Muslim community, other people come and then ana gode ma President Mahama and the NDC for adding another one holiday to our this thing, for bringing the Haji fair down. Ana yaba yaba na duka wannan wani abu ne. Is it PR gimmicks? And just for those to yabe su ne. You see, sometimes ba when you have the opportunity and you mess up, you cannot eat your cake and have it back.
So they are jealous.
They are jealous. They are totally confused. They should sit down and pray for this administration so that Ghana will move forward. Because you have an opportunity, you mess up. Even the results that comes out, it's tell you clearly, come they don't have any message. In this suka yi magana, zo su retract, suka yi magana, zo su retract, zo su yi kaza kaza. NPP are doomed. They are finished.
They are doomed and they are When you are doomed and finished.
Finished.
Malam Fari,
Kaga mutum ba abin da mulki bai yi. Zamna ka yi ta ƙara.
Ne mulki yayi?
Mulki wayan kana son ka san halin mutum, ba shi kuɗi ko mulki, nan da ka san halin shi. Ba ce matalaka kamar, "O, wanga mutumin kirki ne, wanga bawan Allah ne," bari ya samu mulki ko kuɗi. Kuma ba mugun sarki she mugayen fadawa. Ba mugun sarki she mugayen fadawa. In ba sanin gari ba, na ruwan liman da rabon giya. Mute kaga abin da yake gaskiya gaskiya ne. Mama ya kara ma musulmai wani abu, one holiday da musulmai suka fito waje suke godiya. Kaji NPP mun yi magana, mun yi magana, ba mu ce komi ba, because it's true. Abin da ba mu yi ba shi ya zo ya yi.
Haka ne.
Da shi an yabe shi, mu fito waje mu ce ƙarya ne. Nan muke gwada ma Ghanaians kamar mu adilai ne. Batun abin ga power energy ga da kuka biya kuke kuwa, muta abin ga company suka fito waje suke magana. She abin ga Almighty Aminu Anta ya taba energy minister o, ya yi finance minister. Dan shi ka ce mai kaman spokesperson of abin ga energy sector ba, don kanka kana grow, kana zuwa, ba nan da aka saura ba. Muna fatan ka iya ka kai irin matsayin nan, ka ji maganan da yara za su faɗi a kanka.
Amin.
Ka girmama na gabanka. Ina zuwa, ina zuwa.
Ka yi Ka yi mini addu'a mai kyau.
Girmama na gabanka. Kan TV muke, especially mu musulmai ne. Kowane time ya kamata mu dinga respect mu namu.
Ne ce?
Wai Aminu Anta, even spokesperson for abin ga energy sector, Aminu Anta shine spokesperson.
On parliament now, he's a ranking member on that.
Ka faɗi wannan tukuna, ka ce wo ko spokesperson ne. Ka faɗi, akwai video a playback. Ni dai na advice ka ne, in ka ɗauki, ka ɗauki.
I'm saying What's wrong?
Bari.
Yes, Madam Fari, God bless you. What is wrong with that?
Aminu Anta.
What's wrong with what he said?
Yes.
The wrong is ya dai ce mai kamar shine spokesperson.
Ah, what so?
Bai sa Aminu Anta ba, Malam Fari.
Move on. You Taurin mu je, don Allah, bari magana mu.
Bai sa Aminu Anta ba. Ya san shi, dan shi wannan wording da ya yi su nan ba correct ba ne. Ka gane ko? Yau ma nan ga even in kaman John Mahama, akwai wani word na nan bai kamata in yi su kan shi ba.
No, maybe no.
A tufosi, ina zuwa, ina zuwa, a tufosi.
He's ranking member on finance.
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 So maybe wannan dai gaya.
if he Spokesperson, if
No, no. Wannan maybe wannan dai gaya bai samu word da they use.
She nake cewa kaman ba correct ba ne. In ya admit shi kenan, bai admit ba ya kai kan shi.
Admit, kadi admit.
Kai yayi ya kai kan shi.
No, Chairman.
Yaron na jiran ka.
Okay,
Admit,
Yaron na jiran ka, ya kai lokacin ka.
Ce ranking member shi.
Ka gane ko, Malam Fari?
Ranking member Yes.
She ya zo ya ce kaman ba wanda maganan ga ba yau aka fara ba. Even lokacin NPP da kuka bar bashi, da kuka bar bashi, muka zo mun biya bashin nan, ba mu fito waje mun yi kuwa ba. Yau energy sector gama da kuke faɗi, akwai abin ga taxin da kuka zo kuka dora, D-levy, in kun tuna.
Na'am.
D-levy kuka kawo, kuka ce kamar wo ku samu kuɗi ku iya ku je ku biya. Mu lokacin NPP ba D-levy, amma mun biya ba su sukan da kuka bari about energy. Dan shi yau ga da ruwanmu ne kuka muna wanka, kun bi wani hanya kuna karɓar mu kuɗi, kuka ɗauki kuka je kuka biya.
Suka ci da za ku kawo E-levy.
Ba mu biya. A'a, batun D-levy nake yi, batun energy da D-levy nake yi.
Oh, samun hankuri. Abinda ya ban muke yabon su, ake yabon su cewa, oh, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, da kuke cewa PR ne. Da za ku kawo e-levy, kun ce ku kawo e-levy ba ku zuwa IMF, amma kun kawo ka je IMF. Su ce da su kawo D-levy, suka kawo D-levy, wutan lantarki ya saya kuma sun taimaka biya ba su suka. Gashi suna yi. Abin da ya sa ake ya burge mutane, ake cewa sun yi ƙoƙari, su ƙoƙari, kuka ce PR kenan.
Topic da ka bani ba IMF ciki.
Magana ka kai ga ya
Topic da ka bani ba IMF ciki. Ba IMF ciki. Topic da ka bani ba IMF ciki.
Okay.
Topic da ka bamu batun abin ga energy sector nan ne. She nake cewa ba NPP mun biya ba su suka energy nan no.
Na.
Ba mu karɓi, ba mu create different tax da za mu karɓi da shi ba.
Ya kake cewa Topic da na baya ba IMF ce?
Eh.
Ya kake cewa?
Ina za ka push na ka
Ban tambaye ka magana kan IMF ba. Listen to what I'm saying. Ana batun ga Former finance minister, wai kuwa kuwan da NDC ke yi PR gimmick ne. Ji magana na da kyau, kaka doki baki na ka je ka wai PR gimmick. She na ce abin da ya sa su suke kuwa, suke kuwa, suke kuwa, suke daɗin baki, sun yi abin da ba taba yi ba. Batun D-levy ake yi, levy ne, e-levy levy ne. Forget about what it is. Ana batun mutum ya cika alkawali, ya yi alkawali ya cika alkawalin da aka yi muna before e-levy. Don yanzu ganan kai batun levy, NDC sun kawo D-levy, NPP suka kawo e-levy. Da NPP da su kawo e-levy, sun yi alkawali e-levy na muka kawo ba mu zuwa IMF. That's the reason why they brought the e-levy. Amma an kawo, aka je IMF. NDC suka yi alkawali da su kawo D-levy. In suka kawo D-levy, wutan lantarki ya saya, an sun ya su tattara kuɗi su biya IPP. Shi suke yi. That's the point I'm making, yeah, so that it will help you to be able to expatiate your argument. Let's go.
She na ce ba maganan da muke faɗi duka, batun NDC ne, sun biya kuɗin wuta.
Eh, batun alkawali.
Alkawali. Sun biya kuɗin wuta, she suke kuwa sun biya kuɗin wuta. She minister ya ce kaman ba, former minister ya ce kaman ba abin da ba taɓa yi kenan ba. Kun taɓa barin bashi, mu muka zo muka biya. She ni Alhaji sai wanda nake zamne, she na ce ba wani sabon abu ba ne. Even kuɗin nan, kuɗin da kuka je kuka biyan nan, mu lokacin mu da muka zo kuka bar bashi ba mu create ba.
She ba D-levy.
Oh, ina zuwa, Malam Fari.
Shi ba D-levy.
Ba D-levy. Amma mun iya ina zuwa, ba D-levy, amma mun iya mun biya.
Taimako dai maka,
Ku da kuka zo, she kuka yanka abin ga levy kuka ajiye, kuka ce za ku karɓi wannan ku biya. Dan shi in ka compare mu da ba mu karɓi kuɗi muka biya ba da su da suka karɓi kuɗi suka biya, wa Ghanaians za su gode ma?
To wurin Wurin
Ina zuwa, ina zuwa. Mu komo kan alkawalin batun IMF da kake Ina zuwa, mu komo kan batun IMF da kake faɗi.
wurin alkawali dai.
IMF da za lokacin da za mu kawo, she batun abin ga COVID ga bai zo ba. Kowa ya ga duniya duka, duniya duka, in ka yi ma mutane adalci, duniya duka.
Ka ce IMF lokacin COVID bai zo ba.
COVID.
Lokacin COVID ya zo ai. Lokacin COVID ya zo. E-levy an fara firan e-levy na zuwa.
Oh.
An fara firan e-levy. An fara, aka fara firan shi, aka fara firan shi, yana kasa kasa kasa. Da COVID ya zo, duniya ya yi ƙarfi. Shi aka ce muna kaman idan aka je aka karɓi, inda aka bada mutane Ghana muka bada dama aka karɓi, don lokacin duniya ya yi ƙarfi, ana ganin kaman gwamnati ya je IMF, kuma gwamnatin ku kun muna alkawali ku ba za ku zuwa je IMF kuma ba. Shi kuka ce eh, a ba ku dama ku kawo e-levy. In kuka kawo e-levy, e-levy nan kuɗin da da tattara ma ya fi kuɗin da da je a karɓi wurin IMF, shi sa ba ku zuwa IMF. Alkawali. She kuka karɓi e-levy, amma kuka je IMF. That ni point na duka kenan.
Da muka je IMF, da muka je IMF, alkawali muka yi ma Ghanaians.
Point na kan alkawali.
IMF, kowa ya san kamar IMF ya fail. Abin ga e-levy, target mu ba mu samu ba.
Ya
NDC sun yi alkawali ba su introduce new tax, ba su kawo D-levy ba. In dai batun alkawali ne, wanda ya saba alkawali, sun ce ba su kawo wani new tax. Da suka cancel e-levy, e-levy ka send 100 cedi, zaka a cire 10 cedi. Fuel nawa yau? 12 cedi, 11 cedi. 12 cedi na cikin 100 nawa? 12 cedi yana cikin 100 nawa? Yana cikin 8 kenan. 100 cedi da NPP ke cire 1 cedi na yau, NDC na cire 8 cedi. In batun alkawali ne, maganan da nake faɗi ne, batun bashi kuka je kuka biya. Bashin kun taba bari, mu muka zo muka biya, muka bari kuka zo kuka biya. Kuma da za ku biya, sai da kuka yanka wani special kuɗi da kuka karɓi hannun Ghanaians tukuna kuka je kuka biya. Da wanda bai biya ba, wa ya kamata a buga mai hannu? Ni nawa magana duka kenan. She ka ɗauko batun IMF, abin ga e-levy. E-levy mun yi ma Ghanaians alkawali kamar e-levy na in muka samu muka kawo ya tsaya, ba mu zuwa IMF. Kowa ya ga kamar mun fail. Ga masu zamne, yaushe rabon shi lokacin e-levy ya ɗauki fonin shi ya send kuɗi? Masu saulara, kuna ji na, mu da kuke cikin system na, kawai in na send kuɗi, shi ɗaukin je in ba vendor a send mini, na yi free, na dodge e-levy.
Amma fuel nan ya za ka yi ka dodge fuel? Ya da ka yi ka dodge? Dole ka je ka si fuel, ba ka iya ka dodge. Dan shi batun alkawali ne ma wajen ba NDC kafin su zo nan sun yi ma Ghanaians alkawali kamar in suka zo e-levy sun cancel. Suka ce ba su kawo wani new tax. Dan suka cancel, suka kawo D levy. In wajen ne su kuma sun disappoint Ghanaians, ba su yi ma Ghanaians adalci ba. Alkawali sun saba. Tax abin ga VAT gashi yau secondary abin ga university ba su yi ƙari ba. Sun yi ƙarin university school fees, sun ƙara almost 26%, ko ba haka ba? Haka suka faɗi ma Ghanaians tukuna suka zo. Special abin ga insurance ba su yi ƙari ba. Bai ban mamaki ma yau ga hakan ga maganan ga da muke yi, abin ga health insurance duka an yi ƙari. Haka suka faɗi ma Ghanaians, ba su faɗi ma Ghanaians haka ba.
Alright, masu kallo,
Ban samu last bite ko this okay.
Bani read messages. Ya hankuri.
Kai da ka ce a tashi masu me kuma za ka faɗi?
Wait, good morning. I'm Aben from Kwabenya. I'm so much impressed by President JDM government for clearing the energy legacy debts owed. The government needed to be applauded for carrying Ghanaians along in terms of governance.
Duka aka biya.
Ba ma ba duka kuka biya ba. The stories
Sauran ma wo 2028 za ku biya.
Stories Stories nan kuna kun create the impression kamar kun biya duka, ba duka kuka biya ba.
Allow him to read the message.
Most appropriate to the government. Greetings to MC Agbo of Ga East, Na Ampem Eastern Regional Women's Organizer, and Chairman BB Moro of Akwatia. Alasan Sise from Zenwe, good morning to everyone. The good news and difference is that the government has not gone to borrow money from anywhere to settle our debts, and Ghanaians have seen that their taxes are being used for its purposes. Where in any case, is the NPP telling us that the government should have told Ghanaians about the payment? Regards to Honorable MP Joti of Kpone Katamanso constituency. Ghana rules in 2017, where you guys should ask BOG which parts of their audited financial statement for 2023 and 2024 can we find the losses associated with Gold for Reserve program. Bank of Ghana, in your published financial statement for 2024, which happened in the current administration, nowhere did you report any losses for Gold for Reserve. I challenge you to show us the page and paragraph where those losses were reported, because you want to satisfy NDC lies. You've gone to manufacture these lies. Nan lokaci ne ba mu dama ko Mu dasa aya kan shirin.
Malam Fari. Kafin mu dasa aya ba, da yake magana ɗazu ya kai wani waje wo boss na, oh, bari yi wani magana kaɗan nan ga wai boss na ya ce Boss na ya yi magana, ya ga video.
One one minute.
Gaskiya ne, boss na ya yi wannan magana, ka gane ko? Maganan da ya yi wai Alhaji Masaud Usman, NPP third vice chairman, wai ya yi magana, maganan da ya yi kuma ƙarya ne.
Wani boss?
Wai fadawan Chief Imam kuna sa shi yana wasu zattutuka da ba daidai ba. Lori tun kan jeje aka fara ba baban nan lori, right? Ko ba haka ba?
Kowa ya bashi mota.
Kowa ya bashi mota har ya kai kan second kama John Dramani Mahama. First one ka bashi, second time ga ka bashi, ba she an fito waje an yi magana ba. Even in ku da kuke fada wancan ina zuwa.
Da ku kuka bashi, Lokacin ku da kuka bashi An yi magana.
Ba yi magana ba. Ba Malam Fari na video.
Mu duka mun An yi magana.
Wanga akwai video na video da ka ce muna kamar lokacin mu kaɗan.
Mun ga an zo an gwada Chief Imam Akufo-Addo ya ba Chief Imam.
Oh, ji Chief Imam oh Chief Imam bai fito waje ya yi magana kamar yadda ya wanga magana ba, ka gane ko?
Wannan lokaci nawa ne, bari.
Chief Imam bai fito ba. Babanmu, kakanmu Chief Imam bai fito waje ya yi wannan magana. Ka ku yi kamar mutane su ɗauki kamar we take Chief Imam as a bad person.
Maybe this time aka je No, maybe this time aka je ina zuwa.
No, in yadda kuke yin nan ba yadda za ku yi nan za ku bari batun boss na yayi.
No, Alhaji Sawan, kana magana- Nun kana magana na shigo cikin ka samu.
Isa man kurka bashi ba da kana interjecting too much.
Ji abin da yake yi.
Kala Malam Fari yayi magana.
Maybe this time wannan gwamnati suka je da kamara wurin yayi, aka je aka capture maganan da yayi, but kaka ce gwamnati ya tafi da mota mai tsada haka a je a ba Chief Imam She Chief Imam bai yi magana ba. Maybe you guys didn't do your PR work well and this government is doing it.
And you call it the
Because me, when the Chief Imam, lokacin ku da aka bashi mota, mun gani.
Very well.
Mun gani.
Very well.
Mun gani kuma ya yi magana.
Very well.
Maybe da ya yi maganan, ku ne ba ku ɗauki abun ya fito cikin media, ko kuwa da ku je ku yi, kuka ja media, kuka je da shuri, ya zo ya zama big news ba. And because your party, that's one thing you don't do very well. Yeah, that's one thing you don't do very well. Your party, you did a lot of things, but ba sani ba, because ba ku use, ba ku amfani da media nan yadda ya kamaci ku yi amfani da shi. Wannan gaskiya guda ne.
Well,
Su suna amfani da media ne. Do a shugaban kasa da ka je ka doki lore mai tsada ka ba Chief Imam, she ai Mahama ma bai je wurin ba ya. Mahama bai je wurin ba, ya aiki mutane ne. Haka ma lokacin ku an aiki mutane ne, amma su da su je, sun je da media. Chief Imam ya yi magana. Ah, mun yi program nan Umashu, mun je wurin Chief Imam, wallahi ya fito ya zo ya yi magana.
Allahu akbar.
Ba wanda dai je wurin Chief Imam, ni wanga dai ni na defend Chief Imam.
Malam bai fito magana.
Ba wanda dai je ya ce na zo wurin Chief Imam, Chief Imam bai fitowa ya zo ya gamu da mai shi ya zo ya yi magana, balle har ka je ka ba shi mota, ka je ka ba shi mota, mu girma baban nan.
Na gode.
Ka je ka ba shi mota, she Chief Imam bai fitowa, ba wai yayi kwana ba, ba wai yayi tafiya ba, yana nan, she bai fito ya zo ya ce maka na gode ba. Haba, mu ce kamar maybe da kuka te ba ku je da kamara ba, kuma Chief Imam bai hana kowa shiga wurin shi without ba tare da kamara.
Haka nan ne. Even the Muslims, kowa ne.
Kowa na shiga wurin.
Malam Fari.
So but so the politics we want to do around it, this one is on us.
Kaka
Malam Fari,
Kaka ne. Oh, ban kare magana na.
Bari yi magana, bari na shiga ciki.
Ban kare magana na ba ya shigo. Kwatar da hankalinka, ka yi magana, ka ji.
Bari yi magana. Bari yi magana.
Maganan da nake faɗi ne ba.
Na'am.
Tun kan jeje aka fara bashi lori. Lori. Yadda kuke yin nan ba, za ku ɗauki, za ku bar mutane su duba kamar mutane mugaye ne ko muna zargin baban nan. Baban nan ba shi bane. Maganganun da kake zamne kake faɗin nan.
Kaman baban na politics.
Ni ba haka ba magana na kenan Ka gane ko?
Kaman baban na politics. Ba batun ka ba, ai ba kai magana
Batun boss na ne ni.
No, maganan boss ka bai zama maganan ka.
Na gode.
Maganan shi ne, ba maganan ka bane.
Na gode.
Maybe kai ke son ka zo ka explain maganan shi. Mu kuma mun ji maganan shi, mun san maganan da yayi.
Maganan da ya yi magana against Chief Imam.
You see, see?
Maganan shi ya je straight Chief Imam. Malam Fari, ni da kai ba mu taba irin wanga kan show ba.
Calm down. Oh, Wannan Calm down.
Eh, ni da kai ba mu taba irin wanga ba. Amma wanga dai akwai video, play the video.
I am saying calm down. You see, what I'm saying right now is for you to calm down. Boss ka yayi maganan shi.
Yayi magana she wanga yayi ya fai magana shi.
You see, Samu hankuri.
Zan correct magana.
Boss ka is not a private individual. He's the third chairman of the New Patriotic Party.
Patriotic Party.
And he's talking about the office of the chief imam.
Chief Imam.
He didn't say the chief imam. Wai ina zuwa, Samu hankuri.
Maganar da nake faɗi kenan mana.
Wai masu handle chief imam. Wai masu handle chief imam suna bar baban nan na yin wani magana. To wani ya bar chief imam ya yi wani magana? Wa dai bar chief imam ya yi wani magana? Magana ni magana na kenan. Kamu yi kaman ba ana chief imam ana murza shi ne ya yi magana. Ba wanda dai su dukansu ba wanda dai ya murza chief imam ya yi magana da shi mai son ya yi.
Na gode.
Magana da ne ke son gaya ne ba yau chief imam ya fara gode ma wanda ya kawo mai tallafi, ya kawo mai gudunmuwa ba. Ana kai abin da ma bai kai lori ba, chief imam na da shi da kanshi na fitowa ya zo ya gode. Na ce in ka je, in kana son duniya su gani, ka je da kamera an gani. Magana nan ga ya kamaci ma ya gunta maganan ga. Ni ban ce shi chairman ya yi laifi maganan da ya yi bo. A'a, maganan da ni nike gawo ne, ku partin ku ne ya kamaci ku gan yanda kuma kuke yin PR work ku, don PR ne. Gwamnati ne da aka je ka ba babban limami wani abu, shi ka decide baka zuwa da kamara wurin. Allah ma ya ce wannan ma mu ta yin shi haka. She ku ba ku yi shi, she kuka ji ke ba ku yi ba, alhamdulillah. Amma su sun ga su political party ne. Siyasa suke yi. Ah, siyasa ne. Suka je da abin shi, suka je da kamera, suka capture maganan da ya duka, aka capture, aka fito da shi. Kaka ce wai ba yin haka, ana yi kullum. Ana yi, ni yaron fadama ne. Ana yi kullum.
Ni ma yaron ta yaron ta ci mai ne.
Haka ake yi.
Malam Fari, gidan ga mun, oh,
Haka ake yi.
Ko arna suka je chief imam.
Ya In tashin tafi ne.
Yariyan ga
Ina magana ya shigo ciki. In zai magana shi hankalinka ya tashi. In tashin tafi ne.
Polo ma da ta je wurin chief imam ya yi magana.
Malam Fari, makarantar da Bomi ya ce zai gina mai, ya gina ya kare. Kullum Na gidan chief imamun nan.
Wanne ciki? Mun yi magana, yi magana.
An kare. Dan shi wanga ko kullum ya saba wannan magana. Bawumia ya yi ma chief imam ƙarya zai gina mai makaranta, bai iya yayi ba. An yi makarantar mun kare, an hand over, an ɗauki an bashi.
Okay, man Fari, ni ƙarshen magana na one minute ne. Because you have said it all. You said the record Yes, zan gode ma MP na ne, Honorable Alhaji Yusuf Jaja.
Shi ne bai kamaci kai magana ba.
Irin hidiman da ya yi lokacin rasuwan marigayen mu Honorable Mark Naza da matansa Hajiya Farida Jaja da chairman na Alhaji Manaf Walker, su yi hidima sosai da mutane a yawa su East. Allah saka musu alheri. Kuma it is public knowledge and the videos are there.
Hajiya fa, Hajiya Farida fa.
Hajiya Farida Jaja.
Eh, ban ji ka kira sunanta
Oh, wani ce ce matan MP na Honorable Hajiya Farida Jaja.
Amma mutanen ku yadda suka doko abin suna yi bai yi ba.
Me kenan?
Wanda zai zo ya succeed shi. An doko yanzu haka ina zaune kan Facebook yanzu haka da zo ina ga pictures mutane daban-daban daban-daban daban-daban.
Man Fari, ka san A musulunci mun yadda kamar Allah ya yi ikonsa kuna karya, amma ta fannin siyasa kuma dole a yi by election.
Indai normal ne.
Kamar dai an yi ready ne, ana neman ya wuce.
Clearly is understanding wurin su daban-daban, you understand me? I know very well kamar ba inda mutum ya wuce abin gan constitution da abin gan nan an yi by election, is that okay? Amma mu musulmai ne.
Za ka bi ana fada ma kaje kan Facebook. Ana fada, ana zagin mutane.
Ana exchange words and everything. I use one language
Ana zagi yanzu haka ina kan wani page yanzu hakan ga ba wasa ba, ana zage-zage.
Yes. So kuma Alhaji Sawa, karka gani, karka
Na ga Baba Jamal na ciki ko.
Kuma Ghana High Commissioner to Nigeria.
Baba Jamal.
Yana cikin generation. Because most of the times we are the north, so east. Okay. So we are, Yes, I heard something on that nature.
Abdulsalam Daru.
So we wish they were muna so wanda zai zo.
Abdulsalam Daru body body na ne.
Why?
Mutumi na aboki na ne.
That's okay. So you are
Afro Arab.
Yeah. So So
Abdulsalam Daru. No, ba Afro.
Yes, he work with Afro Arab too.
Abdulsalam.
He's close to being
Oksa Abdulsalam Daru.
Yes, I mean, kan Mustafa ya Jalal yayi 441.
Ka gane shi.
Ya taba zuwa na wani program, sorry, wani program. He was yeah.
Suke
Salam. It's a friend, it's a brother to me too.
Very, very influential guy.
Doctor now.
No. Very, very influential. Young guy, very intelligent.
Very sharp guy.
Ku ba yara matasa.
Because Salam, both Arabic and English, very sharp. I say clearly, man, very finally. Allah sawai ce kaman ayi masallaci, ayi makaranta ba. It is on record. Ya ce kaman ba under their tenure na za su gina Islamic, I mean, modern Islamic schools.
Oh, still you want us to have this Wanga dogon magana.
All the all the 60 regions. And that is he lies to that.
Masu
Batun gidan chief imam kake, gidan imam ya gina ya ƙare.
You make my day.
Ah, yau dai ya daɗe ya come out there. I have made your day. You. Charlie, lokaci ya kai guda saya. Mun soma da safe tare da Hikmatu Abubakar, Sharifatu Ayuba ita ce producer, Ales da Chris suke MCR. Wanda suka taimaka mini Alhaji Saiwa da Chairman Maiso. Yau Alhaji Saiwa bai ji daɗi na ba, but shalom.
Oh, ban ji daɗin ka ba, me kai?
Gobe insha Allah mun sake haɗuwa a kan shirin Tsarin Safiya.
Me kai ne ban ji daɗin ka ba?
Assalamu alaikum.
Bai ba mu.